Ministan Buhari ya yaba wa gwamnonin APC kan ƙarar shugaban ƙasa da suka kai dangane da canjin kuɗi. Ƙaramin ministan ƙwadago na Najeriya Festus Keyamo ya yaba wa jajircewar gwamnonin APC da suka yi adawa da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari inda suka kai ƙaransu kotun ƙoli. Festus Keyamo ya ce ta hanyoyin ayyukansu gwamnonin APC suna yaƙi ne domin talakawa, suna fafutukar ganin jama'a sun samu taimako akan manufofin gwamnatin, yana fafutukar ganin jama'a sun samu tallafi. Dukkansu gwamnonin APC ne kaɗai kalaman da Festus Keyamo ya fitar. A makon da ya gabata gwamnoni uku ƙarƙashin jam'iyyar APC inda suka haɗa da Kaduna da Zamfara da kuma jihar Kogi suka maka gwamnatin tarayya ƙarƙashin jam'iyyar APC kotun ƙoli inda suka buƙaci da a sauya wa'adin da aka sanya na amfani da tsofaffin takardun kuɗi na naira. Babban bankin Najeriya ya sanya ranar 10 ga watan Fabrairu a matsayin wa'adin amfani da tsofaffin takardun kuɗi da suka haɗa da 200 da 500 da kuma naira 1000. A bisa ƙa'idar da gwamnonin APC suka shigar, kotun ƙoli ta bayar da umarnin dakatar da wa'adin umarnin da gwamnatin tarayya ta bayar, inda gwamnatin tarayya ta yi watsi da shi. Sai dai wasu jihohi biyu da PDP ke jagoranta su ma suna bin sahun gwamnatin tarayya. Mr. Keyamo, wanda kuma shine mai magana da yawun jam'iyyar APC na yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa, ya ce ƙarar da gwamnonin jam'iyyar APC suka kai alama ce ke nuna cewa gwamnatin tarayya ba ta da gaskiya. Ya ce gwamnonin APC sun tashi tsaye wajen adawa da gwamnatin tarayya kan wannan manufa. Hakan yana nuna cewa ɗan takararsu na jam'iyyar APC Ahmad Bola Tinubu, idan aka zaɓe shi a ranar 25 ga watan Fabrairu a matsayin shugaban ƙasa, zai tabbatar da tsarin tarayya na gaskiya a ƙasar nan.